Tashar al'umma a bar alfaharin. Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirin a kan lokaci. Haka kar ku manta da share da liking har ma da comment domin ƙarfafa mana gwiwa. Kuskuren baya kashi na 25. Sadiq ya ɗauka, yana ɗauka ya ce, "Fada, komai normal dai ko ta isa gida lafiya?" "Normal Sadiq, komai daidai, na gode da kulawar ka ɗan uwana." Suka yi sallama kamar ya nemi layin Zara, don ya san a daidai wannan lokacin idanunta biyu, kila ma tana can yawon ta zubar da ta saba. Amma ya share, yana zaune za ta zo ta same sa. Shiru yana tunani, sai lokacin ya tuna duk abubuwan da yi wa Tanwir na taimako bai yi wankan tsarki ba. Dafe goshinsa ya yi cike da takaici yana furzar da iska mai zafi. Yana sake jin bakin ciki na mamaye sa. Ya yi addu'o'i masu muhimmanci tare da janaba a jikinsa. Tsaki ya ja sannan ya miƙe ya shiga neman layin Baba domin sanar da shi rashin kawar da janabarsa ba zai haifar da damuwa ba. Sai dai kiran na shiga bai ɗauka. Tsaki ya sake ja ya cilla wayar akan bed ya nufi bayi. Zuciyarsa a cike da wasuwasi. Shin addu'ar da yi wa Tanwir za ta ƙarfi kuwa? Zuciyarsa ce ta ƙarfafa masa gwiwa da lallai za ta samu lafiya. Can ɓangaren IPO kuwa, yana ganin dawowar Jaguwa ya san sun yi missing ɗin. Wayarsa ya ciro ya shiga neman lambar DCP ba a bari. Yana ɗauka ya ce, "Sir, kuna ina ne?" Daga can ɓangaren DCP ya ce, "Muna kan titi, har yanzu ba mu ga dawowarsa ba. Gaskiya kun yi missing ɗinsa don ya dawo gida." "Shit!" DCP ya furta a fusace sannan ya ci gaba da magana. "Amma a juri zuwa rafi, wata rana tulun zai fashe." "Wannan haka ne sir, idan kere na yawo zabo na yawo, wata rana za su haɗu ne. Ai kuwa haɗuwar mu ba za ta yi kyau ba. Dan ba zan kai shi ga ofishin hukuma ba, bare a samu damar ba da belinsa. Tarwatsa masa kai zan yi, kowa ya huta." Yana gama faɗar haka ya katse kiran a fusace yana ba wa yaransa umarni. Washe gari da misalin ƙarfe 8 ya fito zuwa falonsa sanye cikin gajeren trouser baki da riga fara mai hula da ratsin baki, sanye da takalmi fari mai azabar kyau. Ya yi kyau sosai, sai dai fuskar nan tashi a murtuƙe tamkar jinin sarauta, sannan kallo ɗaya za ka yi masa a kasan zuciyarsa a dagule take. Jira kawai yake a taɓa shi ya hau mutum da bala'i. Ya ɗauki remote ya kunna TV ya kai channel zuwa na labarai yana kallo. Yana ƙoƙarin zama friend ɗinsa suka shigo suka zagaye sa har kame. Suna cikin shiga ta alfarma a tare suka haɗa baki gurin cewa, "Ya lafiyar yarinya?" Kamar ba zai ce komai ba, har sun fidda rai da zai yi magana suka ji ya ce, "Alhamdulillah, har yanzu dai tana bacci." Shiru suka yi dukkaninsu, babu wanda ya sake yin magana sai numfashi da suke fitarwa, idanunsu na kan. Yayin da Anas ke son yin magana akan Zara za ta zo, don tun safe ya kira ta ya shaida mata abin da ke faruwa. Sosai ta ɗaga hankalinta, amma yadda ya ga Jaguwa ya haɗa rai ya sa shi kama kansa. Ya ciro kwandala a cikin aljihunsa ya musa akan center table ɗin da ke gabansa. Take ta fara juyi, a ƙarshe ta kife. Ya tsura kwandalar ido kawai yana kallonta. Aliyu ya shigo tare da gaishe su ɗaya bayan ɗaya cike da girmamawa, sannan ya tsaya yana fuskantar Jaguwa ko zai buƙaci wani abu. Anas ya ɗago a tsanake ya kalle sa sannan ya ce, "Ali, kawo baƙin shayi." "To yaya," ya amsa da hakan da ke hakan yake kiransu da shi. Tare da juyawa cikin sauri, cikin mintunan da ba su wuce 10 ba ya dawo hannunsa riƙe da tire da ke ɗauke da ƙananun cups guda biyar. Ya janyo tebul gaban Jaguwa wanda har lokacin yake zaune idanun shi na kallon saman falon ya ajiye. Jiki a sanyaye Aliyu ya ɗauki cup ya fara da miƙa wa Jaguwa. "Boss, ga kofi." Bai ansa ba illa ya nuna masa kan tebul alamun ya ajiye abu. Dan ma shine da wani ne ya masa tayin kofi da babu abin da zai hana bai amsa kwaf ɗin ya watsa masa ruwan zafi a fuska ba saboda zafin da yake jin a zuciyarsa. A natse ya ajiye a inda ya nuna masa yana satar kallon fuskarsa. Gefe guda kuma yana son ya karanci abin da ya sa yanayinsa ya canza irin haka. Tun da ya zo gidan bai taɓa ganin yanayinsa haka ba. Shi ɗin mutum ne mai muskilanci, sai dai ba shi da tsangwama ga yaran. Ya mimmiƙa masa kwaf ɗin kofi cike da girmamawa, suka amsa suka fara kurɓa a hankali, shi kuma ya ɗauki tiran ya juya ya wuce. Suna zaune suna kurɓan kofi sai ga Zara ta shigo cikin doguwar riga maroon color tana karairaya. Tana gama tsayuwa a tsakiyar falon unexpected ta ji Jaguwa ya miƙe ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari. Da sauri ta dafe daidai inda ya mare shi tana duban sa. Cak abokanansa suka tsaya daga kurɓan kofin da suke, suka zuba musu ido a matuƙar tsorace suna kallon su. "Ki fita rayuwa ta Zara, ki tsaya a matsayinki." Zara ta ce, "Me yayi zafi haka Adnan? Ɗazu Anas ya kira ni yake faɗa min abin da kake zargi na akai, amma ka sani." Wani marin ya sake kifa mata sai da ta ga taurari masu duhu. "Amma ka san me ɗin uba me zaki faɗa min na yarda da ke? Maci amana kawai. Daga karuwanci kin koma bin bokaye saboda ke katuwar jahila ce.
Wannan ya zamo karanki na farko ya kuma zamo karanki na ƙarshe. Babu ruwanki da yarinyar nan, wallahi muddin wani abu ya same ta sai na kashe ki da hannuna. Wai me mahaɗin ki da ita? Ni kike kwakwa? Ni kuma na ce ba na yi. Ko dole ne sai na aure ki? Ya tambaye ta yana sake tsare girar ƙasa da sama. Duk ta ruɗe sai wani gumi take fitarwa cike da matsanancin firgici ta ce, ka yarda wallahi babu hannuna ciki. Ta ƙarasa maganar tana in ganin yadda yake mata mugun kallo yasa ta soma neman hanyar guduwa, dan kallon fuskarsa kaɗai ya isa ya tsoratar da mutum sannan ya sa mutum ya shiga hankalinsa. Samsam babu alamun wasa a tare da shi. Kafa ya sa mata sai gata ta zube ƙasa bisa gwiwoyinta tana kallonsa cikin muryar kuka ta ce, ni kaɗai kake bi? Bare kai tunanin ni ce na aikata abin da kake zargi. Ina jin tsoron Allah Adnan, ba zan iya. Ba na son jin komai daga bakin makira irinki. Zara ya kira sunanta muryarsa a tsarki, ta zuba masa ido tana amsawa da na'am. Babu tsoron Allah da ya halicce ki a cikin zuciyarki, don haka na san zaki iya aikata komai akan cika burinki. Masu kyakkyawan zuciya da tsoron Allah su suke tsoron aikata mugunta, ke kuma baki da ko ɗaya a ciki. Yayi shiru yana numfasawa sannan ya ci gaba da magana. Daga yau idan kika sake shiga harkata zan mugun baki mamaki, kuma don Allah kar ki cire hannunki a kaina da duk wacce zaki gani da idan kuma kin kiwa kanki kiyamun laili a kaina zaki haɗu da cututtukan zamani, zaki haɗu da cututtukan zamani kala daban-daban, sannan zan ganar da ke da yaren da zaki gane. Yana kaiwa nan ya ce ki tashi ki bar mun, bana son ganin wannan banzan fuskar taki. Naji zan tafi amma ka yi haƙuri ka yi bincike sosai a muddin aka tabbatar maka da ina da saka hannu cikin waɗanda suka aikata wannan laifi, kamar hukuncin da ya fi. Wani bincike zan yi bayan na san babu mai shegen naci a rayuwata kamar ki? Ya matso ta sosai ya cafki makoshinta, idanunta suka yo waje. Ki faɗa min gaskiya, ke ce kika yi mata asiri? Ta shiga girgiza masa kai alamun a'a. Ba za ki faɗi gaskiya? Girgiza masa kai ta sake yi. Anas ya taso ya riƙe sa. Kar kai kisan kai Adnan, ka rabu da ita, kar ka kashe ƴar mutane, ka ce mata ta faɗa min gaskiya da bakinta. Me yasa ta yi wa yarinyar mutane asirin da ta kawo min kanta? Ni na aikata abin da ban yi ra'ayi. Ya faɗa yana flinging da ita, sauran kaɗan kanta ya bugi bango. Ya sauran riƙe ta yana ba wa jaguwa. Wani sanyayyen numfashi Zara ta sauke da ƙyar tana jin daɗi a ranta. Burinta ya cika tunda ya kusance ta, rabuwarsa ta zo, duk nacinsa dole sarauta. Abokansa kuwa da ido suka ci gaba da binsa suna mamakin jin furucinsa. Me yasa kika yi wa yarinyar mutane asirin da ta kama gare ni na aikata abin da ban yi ra'ayi ba? Suka tambayi zukatansu suna dubansa, suna dubansa, fuskokinsu na ɗauke da ƙarin bayani. Suka tambayi zukatansu suna dubansa, fuskokinsu na da buƙatar jin ƙarin bayani. Anas, ka ji abin da yake faɗa? Dan jarabarsa ya ciyo sa, ya kwana da yarinyar mutane shine zai ɗaura laifin a kaina. Ka san babu hannuna a cikin wannan aika-aikan. Ka je can ka nemi wacce ta yi. Jaguwa ya juya mata baya ya tsoke fuska alamun bai son jin komai daga bakinta. Muryarsa a tsawace ya ce, Anas, sallame ta, dama kai ne kake gayyato ta zuwa gidan nan. Da sauri Anas ya riƙo hannunta ya nufi ƙofar fita da ita. Anas, ka sake ni na fahimtar da shi gaskiya, ba zai taɓa fahimtar ki ba. Ki je kawai don Allah, ni ma daga yau kar ki sake kira. Na yanke mu'amala da ke, ba zan ƙara kiran ki ba. Ba na son na samu matsala da abokina, amini na, farin cikin rayuwata. Fiske hannunta ta yi daga cikin nashi a daidai lokacin da suka fito zuwa haraban gidan. Ta tsaya a hassale tana dubansa. Ka daɗe baka daina kira, ba zan kira ka ba, shi ma ba zan kira sa, amma na rantse sai Adnan ya dawo ya nemi ni da kan. Ka rubuta ka ajiya inda ba zai goge ba. Kenan daga kin aikata abin da yake zargin ki akan shi? Idanunta da suka rikide suka yi jazub ta ci gaba da kallon Anas wanda yake tsaye a gabanta yana huci kamar zaki da su. Eh, na aikata kuma ba zan tsaya iya nan ba. Ya faɗa a matuƙar fusace. Zan ɗora daga inda na fara. Zan tabbatar da na azabtar da yarinyar nan da azaba mafi muni. Ba dai duk akanta ya mare ni ba? Ya mare ni akanta Anas. Ya ci mutunci na akanta. Ya wulaƙanta ni a ritalori akanta. Wallahi ya kwana da sanin zan fanshe duk abin da ya yi min akanta. Zan mata azaban da raɗaɗinsa ya fi zafin dalma. Zan rikita mata rayuwa. Zan saurin dakatar da ita ya wata razananniyar tsawa yana cewa enough. Kar ki fara za dan ba za ki ci riba ba. Waɗanda ma suka fi ki sun yi sun haƙura sun bar shi dan ba za su iya ja da shi ba. Domin shi ɗin dokin tsiya ba za ki iya karawa da shi ba. Shi guguwa ne, idan ya tashi zai tashi da rayuwarki, zai juya rayuwarki daga sama zuwa ƙasa, ki rasa gane kanki. Ya ƙarasa maganar yana nuna ta da yatsansa. Zara ya kira sunan da cikin tsananin ɓacin rai. Ki tsaya daga inda kike, idan ba haka ba ki shirya wa gudun tsere da mutuwarki don akan ki taɓa yarinyar nan.
Gara kin rungumi mutuwa da hannuwanki. Adnan ya ce bai san ki, ya nuna a zahiri bai san ki. Tunda ba tare aka halicce ki da soyayyarsa ba, ya kamata ki haƙura ki rabu da shi, ki tsira da rayuwar. Dan akan yarinyar nan ba zai raga miki, zai iya destroying ɗin rayuwarki. Ki manta da kin taɓa mu'amala da Adnan a rayuwanki. Wannan shine abin da zan faɗa miki. Idan kin ga dama ki cire hannunki akan mugun nufinki, ki zauna lafiya. Idan kin ga dama ki ci gaba, ke ce za ki ƙara rayuwarki a nadama. Tun da ya soma magana zuciyarta ke bugu very fast. Ta kafe shi da idanunta ta ci gaba da kallonsa. A yau gaba ɗaya babu sauran burbushin tausayin da ta saba hangowa a cikin ƙwayar idanun shi. A duk lokacin da hargitsi ya shiga tsakaninta da Adnan, yau ce rana ta farko da Anas ya yi hannun riga da ita. Kafafunta ne suka kasa ɗaukar ta, ta durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinta tana wani irin kuka tana cewa, ka san ko yadda nake ji a zuciyata? Maganganunka sun huda min zuciya. Me yasa zaka nisanta ni da Adnan? Ya kalle ta cike da matsanancin bakin ciki don gaba ɗaya ya fuskanci ba ta da niyyar saduda. Shi kuma a yau gaba ɗaya babu wannan tausayin da yake ji nata. Ta yi silar raba shi da masoyinsa da ya fi ƙauna akan komai a rayuwarsa. Gara ya yakice ta ta ƙarfin tsiya su yi hannun riga da ita. Amma kai kana ganin zan iya rabuwa da Adnan dan ya ce bai so na? Ko kana tunanin zan iya daina son shi ne? Me yasa zaka ce manta da shi, na manta da soyayyarsa? Haba Anas, idan kai min haka baka kyauta min. Yanzu adalci ne da ka nuna ka fi buƙatar rabuwar mu da shi. Ya gyaɗa mata kai alamun eh. Kin firgici da tashin hankali ta shiga girgiza masa kanta sannan ta ci gaba da magana. A da tunanina kana so na da Adnan, ashe duk ba haka ba ne, ƙarya baka ƙaunata da shi. Bari ka ji in faɗa maka, maganganunka ba zai sa na fasa duk abin da na yi niyya aiwatarwa ba, ko da kuwa zan mutu. Ƙarasa maganar tana shashshekar kuka. Kar ki fasa Zara, ba zan baki haƙuri ba. Ki je ki duk abin da zaki, amma ina tabbatar miki wahalar banza zaki, dan ba zaki yi nasara ba. Hasaran kuɗinki da lokacinki kawai zaki. Yana gama faɗar haka ce ki tashi ki ɓace min daga yadda Adnan baya son ganin ki, ni ma haka take gare ni. Bata ce masa komai ba ta miƙe da ƙyar ƙafafunta na rawa ta juya ta soma tafiya, hawaye masu zafi ciwo na sake zubo mata akan kuncin karya. Zuciyarta taɓa karaya ba a tun sanda Jaguwa yake furta mata kalmar bai son ta sai a yau da Anas ya sake maimaita. A yau ta sa duk da ba yau ta saba jin kalmar baya son ta daga bakinsa ba, amma ciwon na yau daban ne a cikin zuciyarta. Sannan ya mugu mugun tsaya mata, ya ɗaga mata hankali, ya dagula mata lissafin tsarin rayuwa da ta shirya da shi. Kuma duk runtsi duk wuya sai ta yi abin da zai furta mata kalmar so da bakinsa. Sai ya dawo ya yi kuka da idanun shi yana roƙonta ta amshi soyayyarsa. Za ta yi yawo tsirara sai ta aure shi, don kuma hakan bai samu ba za ta saka rayuwarsa ta ƙuntata. A nan zan dakata a madadin Aisha Bagudu. Ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba.